Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sada da ku. A wannan bidiyo da zamu ainihin kalla, mun tattauna ne da babban malaminmu da ke nan jihar Kaduna, Sheikh Albani, wato Yusha Albani, inda yake mana bayani dangane da akwai wasu al'umma a duniya, a wata ƙasa, wanda yake an itifakan duk duniyan nan babu wanda ya kai su riko da addini, addini kuma na Musulunci da na Christianity. Sannan kuma aka sake itifaka cewa duk duniya kuma babu al'umma waɗanda ba su san 'yancin kansu ba, ba su san haƙoƙinsu ba a gwamnatance irin dai waɗannan al'umma na dai wannan ƙasa ɗin. Saboda haka ku biyo mu mu ji wayansu al'umma ne kuma a wace ƙasa suke. Malam, gare ka.
A lallai mun ajiye tambaya cewar kamar yadda ka yi tambaya ka ce to za a ba da amsanta, an muka yi reference da BBC. Wato ana magana ne akan wato harkan world politics according to coronavirus da muke magana. Duk dai abubuwan dai harka ne na kasuwanci, matsalan economy ne. Dukkan abun duk zagaye-zagayen da za a yi. To, an yi tambaya a BBC wai duk duniya wace ƙasa ce mutanen ƙasan suka fi riko da addini? BBC sun yi discovery, wato ƙasashe sun yi nune-nunen bincikensu a ƙasashe da dama, amma sai suka gane cewar ai duk duniya gaba ɗaya, all over the world, babu ƙasan da mutanen suka fi riko da addini irin Najeriya.
Ga Saudi Arabia?
Ba a yi maganan Saudiya ba, ba a yi maganan Iran ba, ballantana wasu ka others.
To su me suka yi amfani da shi gurin ganin cewa Najeriya ta fi abin?
Action.
Aiki.
Misali, suka ce a Najeriya ne idan ka taɓa masu addinin Christianity, wato masu bin Almasihu akan addininsu, to za a yi rigima sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Kuma a Najeriya ne in ka taɓa masu bin addinin Musulunci, ka ce ba za su yi ba ko ka kawo musu tuni cikas akan addinin, to za a samu matsala da za ka ga ana rasa rayuka. To wannan shine suka yi amfani da shi, suka ga duk duniya ba inda ake yin haka.
Sai Najeriya.
Sai Najeriya. Ba kuma wani abu ya haifar da wani abu, riƙon addinin gangan. Mun ce Paparoma ya je German tun shekara kusan 5 da suka wuce, ya ga cewar ba a damu da addinin Almasihu, yake cewa yana jan kunnen su, to sun bar karantarwar Almasihu, yanzu addinin su ya lura technology shine addinin su. Ba mun yi magana wancan mako ba? Mun kai maganan ƙasashen Larabawa, za ga masallatai ba ƙaton masallaci ba a damu da zuwa ba sai 'yan sahu biyu, uku, uku da rabi, biyu da rabi, ɗaya da rabi. To wannan har muka ci to alama ne na ƙarshen duniya. To kenan duk duniya gaba ɗaya, all over the world, ba ƙasan da mutanen ƙasan suka fi riko da addini irin mutanen Najeriya. Wannan shine amsan da BBC suka gano bayan sun yi bincike a duniya, ba haka kawai da ka suka faɗa ba. Tambayoyi biyu ne aka aiko musu. Wannan ita ce ta farko. Tambaya ta biyu kuma cewar wai duk duniya wata ƙasa ce gaba ɗaya, all over the world, mutanen ƙasan ba su san 'yancin kansu ba? A binciken da BBC suka yi gaba ɗaya all over the world, sai suka gano cewa babu ƙasan da mutanen ƙasan ba su san 'yancin kanta ba irin mutanen Najeriya.
Har iya yau dai. To fa, menene rashin
Yawwa, yawwa, to Najeriya ne shine cewar ka san gashi ana cutanka, ba za ka yi fighting don ka ƙwato ma kanka 'yancin kanka. Wannan a scientific abin da yake faruwa kenan. Idan aka koma kuma a addinance, sai ka ga musamman Islamically, A Christianity din, masu bin addinin Masihu, ko su din ma idan aka yi mutum abu sai ce ya yafe. Direba ne shi ya da gudu, ila ya sha wani abin maye, ya je kakkace mutane, sai a ce to ai an yafe. Ko kuma wani mutum da gangan ya zo ya kashe wani, sai a ce an yafe. To yafewan, Malam Abubakar Gumi ya taɓa magana long time ago, ya je zai kai wajen kusan shekara wajen kusan 30 da irin wasu abubuwa, kusan dai going to 40, cewar yafe wanda ake ce ake shi yasa mutane suke barna, inda ana hukunci da za a rage.
To wannan za mu iya danganta wannan maganan BBC da sanin addini kenan. To haka ɗin ne kuwa? Saboda addini ai ya ce a nemi, ka nemi haƙƙinka.
Ai riko aka ce. Eh, to kaga anan ai akwai kurakurai a
Ko da ke riƙon addini daban, sanin kuma addini daban.
Yau.
Eh, wani abu ne guda biyu.
Yauwa, wato suna da wato action a wajen abin da ya shafi addini da musulmai da wanda mutane Addini masu bin addinin Masihu.
Da ba musulmai.
To wannan shine abin da ake nuna wa don me, according to world politics, ƙasashen su kansu, ƙasashen Turawa da tintinin sun karere Najeriya, ba sun ce 2015 Najeriya za ta fi shi ba?
Gashi nan shekara 5.
Ka manta?
Ba eh gare.
To ai sun daɗe suna wannan timing din. To duk ba wani abu ba ne, harka ne na kasuwanci, kamar da muka ce mu magana da su Faransa, su Ingila da sauran manyan manyan ƙasashe, su America, wanda suke yin wasu abubuwa na rarraba kan mutane saboda harkan kasuwanci. To wannan shine. Saboda haka ya kamata 'yan Najeriya su tashi daga bacci, kamar yadda muka yi magana can baya cewar su Turawa yanzu a duniya ba maganar religion suke yi.
Ba su ba addini suka sa gaba.
Ba addini suka Babu.
Ba ruwansu da Musulunci ko Christianity. Suna iya kau Suna iya kau da wayannan masu addinin, kawai su dai su samu abin da suke so ne.
Any religion. Yawwa, su kawai ya za a yi a samu mafita a rayuwa. Saboda haka masu faɗa kan addini su zama careful. That's all.
Wato in kuna tunanin musulmi bai san Kirista ko Kirista bai san musulmi, su a sauran mutanen duniya ba abin da ke gaban su ba kenan.
Ba shi bane su.
Dukkan ku biyun za su iya karo ku su samu abin da suke so.
Da gudu ma kuwa. Nan ba shi ne matsalan.
To ai za a yi al'umma su fahimci haka?
Ba ga shi nan maganar da muke ba. Ai ya kamata malamai su rinka wayar da kan mutane akan haka according to world politics.
To amma ai ko yanzu zaka ga rubuce-rubuce a social media, kamar akwai wani malami a Sokoto da ya yi faɗa cewa wannan ma coronavirus ɗin Yahudawa ne suke nema su ainihin shagaltar da al'ummar musulmi da makamantansu. To kuma amma a bayanin da muke da kai kuma ya nuna kawai siyasar duniya ce, ba wai an yi shi ne dan musulmi ba kawai.
A'a, su suna da hadafi, mission, kamar yadda za mu zo mu yi bayani nan gaba. Wato mun riga mun yi magana can baya cewar ai mission ɗinsu shine wane ne zai zama shugaba a duniya, shine super power ba, wanda zai beating ɗin kowa da kowa, kuma ya zama a ɓangare guda yana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa according to economy. Wane ne? Yanzu ba America ba ce? To amma can baya ai mun faɗa.
To amma ai alƙaluma suna nuna cewa abin da kadarin America ya fara koma baya sanadiyar wannan abubuwa, saboda ga ababen da ta kasa yi wanda ana ganin ita za ta iya taimaka ma duniya, amma yanzu ta zama ita ma ake taimaka mata, tunda yanzu kaga China ta taimaka ma America dangane da wannan, ta kai musu magunguna, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, wanda yake kuma ita ce super power America, ya kamata a ita ne take taimaka ma sauran duniya, amma za mu iya cewa ta kuma ta gaza. To kaga mutane sun fara tunanin cewa lallai kan ba mamaki din, kamar yadda ka ce, China ita za ta zama super power nan gaba.
Eh, an misali can ka duba, ba mun yi magana can ba sati 2 da suka wuce cewar 2024
Da huɗu.
America ta shirya za ta sake komawa duniyar wata. Kasan tun da ta tafi ba wanda ya je. Ɗan adam dai bai sake.